Salisu Muhammad Baba, kai ne PRO ko mai ba da labarai na jam'iyyar PDP na jihar Yobe, kuma ka ce kana da wani bayani wanda watakila ina jin ya biyo bayan wata mishkila da aka samu a jam'iyyar ku ne. Me kake son ka faɗa ne?
Wato abin da nake so ne bayani a kai shine maganar da Hauwa Abore ta zo ta yi a sashen Hausa na VOA kan cewa akwai rashin adalci da shugabanninmu na jiha da kuma ƙasa gaba ɗaya. To, ina so in jawo hankalin Hauwa Abore da tuna baya a 2015 da ta shigo jam'iyyar PDP, ta tuna abin da take da shi da ta mallaka a duniya, da kuma yanzu zamanta a cikin jam'iyyar PDP da suturar da jam'iyyar PDP ta mata, ta auna ta gani tsakaninta da Allah inda akwai rashin adalci da rashin kulawa za ta samu wannan damar.
Ta ce da akwai rashin adalci, ita yanzu ta dawo gida ne ma jam'iyyar APC saboda nan ne take ganin za a yi mata adalci ai.
Eh to, ka san shiru-shiru baya hana mutuwa. Wato kwaɗayinta ne ya zo ƙarshe saboda an riga an gano abin da take yi. Dama kwangila take yi. Ta ɗauki ward chairmominmu na APC, na PDP, ta kai su wajen 'yan APC su karɓi kuɗi su ba ta percentage nata.
Wannan ba ma jin za ka iya nuna wata hujja ko shaida da za ta nuna haka.
Muna da hujja saboda muna da ward chairmomin da ta jagoranci tafiyarsu, suka je suka dawo suka ce su ba za su iya zama APC ba, amma ga abin da aka ba su.
To amma wannan ya nuna, amma wannan dai koma me za a ce koma baya ne babba a gare ku a ce shugabar mata, kuma ka san siyasa kuma zaɓe baya tafiya sai da mata.
So muna da wannan ward chairmomin. Wato a jihar Yobe yanzu haka kowa farin ciki yake da fitarta, saboda me? Kowa ya san halinta. A Abuja take zaune, a Abuja take jagoranci, ba a Yobe ba. Saboda haka a matsayinta na woman leader, duk abin da ake yi a Abuja take zaune.
Amma lokacin da za ta zo dawo wannan, ka ga ba ma mata ba har maza sai da suka rufa mata baya ta zo ta karɓi tutar APC.
A yau ɗin nan da nake gaya maka mun karɓi mata a jihar Yobe, a Damagum inda deputy gwamna na APC yake ma yau mun karɓi woman leader su inda ward ɗin deputy gwamna yake. Saboda haka kullum karɓan mutane muke a jam'iyyar PDP. A yau ɗin nan a Damaturu mun karɓi sama da mutum 100 saboda mu ba gwamnati ba ne da mu ba ma yayatawa, ba ma ɗaukar kuɗi mu ba su. Mu shigowa jam'iyyar mu da ake shiga, shigowa ne na tsakani da Allah, ba shiga ba ne na ku zo mu ba ku kuɗi ku dawo APC. Mu ba haka ba ne.
Amma in ka kula da wani abu, wannan rashin adalcin watakila ta sha ƙoƙarin abubuwa da dama da za su tafi a jam'iyyar ko kuma ta jawo mata a zo taro ko me, sai a zo a riƙa samun babu wata mafita. Watakila kamar ba ku dage ku ga cewa kun ma ci zaɓe ba ne.
Abu nawa aka bata na jagoranci na wakilci na mata ma wanda bata isar ba? Ai ba za su irgu ba. Saboda haka jam'iyyar PDP ta yi wa Hauwa gata. Ba abin da APC za ta yi wa Hauwa wanda PDP ba ta yi mata abin da ya fi haka ba.
Salisu, a nan a tarihi gaba ɗaya in ba wani lokaci da aka so Alhaji Adamu Maina Waziri ya tsaya takara ya lokacinsa PDP ta yi tasiri sosai a jihar Yobe. Amma tun a tarihi dai jihar PDP ba ta taɓa samun gwamnatin Yobe ba.
A wannan karon da yardan Allah za mu samu gwamnati. Dalili kuwa shine tsarin zaɓen ya canja. Dalili kuwa shine babu incident form. Jam'iyyar APC da incident form take cin zaɓe a jihar Yobe, ba ƙuri'ar mutane ba. Wannan karon kuma ƙuri'ar mutane ce za ta yi aiki. Saboda haka wannan karon jam'iyyar PDP za ta ci zaɓe a jihar Yobe tun daga matakin sama har ƙasa da yardar Ubangiji.
A ƙarshe, kwanan nan za a karɓi ita Hajiya Hauwa Abore a Damaturu in Allah yadda, ta ce za a yi gagarumin taro. Kuma dama duk yawan kuma 'yan PDP ta ce bai fi cikin tirela ɗaya ba, za ta kwaso ku kawai a tafi da ku APC.
Eto za ta faɗi haka da yake ta ga dala.
A'a.
A?
Wannan babu, kar ka faɗi haka.
Baka da shaida.
A'a, to in ba haka ba ya za ta ce duka ba mu fi cikin tirela a jihar Yobe ba, wanda yau in an yi zaɓe a jihar Yobe jam'iyyar APC ba inda za ta je ta. Saboda haka mu ina tabbatar maka cewa a jihar Yobe mu za mu ci zaɓe da yardan Allah a zaɓen 2023. Kuma mu ma yanzu haka akwai manya-manyan mutanen da za mu karɓa wanda daga cikin jam'iyyar APC ne za su fito za su shiga jam'iyyar PDP. Akwai har da tsohon vice chairman ma na cikin Damaturu Local Government, Honorable Ahmed Mohamed Gombe, wanda kwanan nan za mu karɓe su da su da jama'a su, manyan-manyan mutane da yardan Allah.
A to wannan kuma nuna kuma dalar da kuke magana za ku ba su dala kenan.
A'a, mu ai sha'awar jam'iyyar ce da ganin nasarar cewa za a yi nasara a zaɓen 2023, shi yasa mutane suke so su zo su kawo gudunmawansu don a samu gwamnati tare da su.
Allah ya kai mu lokacin zaɓen Salisu Muhammad Baba, inda ba ƙasa aka ce ake gardamar kokawa ba.
Na ake gardaman kokuwa.
To Allah ya nuna mana eh.
Na gode, thank you very much.
To masu kallo, kazalika ga wani ɗan takara ma na majalisar jiha a jam'iyyar PDP ɗin a jihar Yobe zai gabatar mana kansa da kansa. Suna.
Na uzubillahi minash shaitanir rajim. A sunana Abubakar Sadiq Tagali, ɗan takarar majalisar jiha ta Bade ta Yamma.
To a Abubakar Sadiq, ga dai wutar da ta kunno kai a jam'iyyar ku, kuna ta rasa mutane a jihar Yobe.
Mana Nasiru, a siyasance in ka rasa mutum ɗaya ba ƙaramin asara ba ne. Amma ana mai tabbatar ma idan ka je a jihar Yobe daga jiya, daga ran da tsohuwar shugaban mata ta yi magana ta ce ta bar APC, wallahi murna ake yi. Murna ake fiye da yadda ke tsammani. Sabida tun wata 3 baya da ya wuce mu mun ga shure-shure a alamomin tana so ta bar jam'iyya. Ta ɗauki mutane ta kawo su gaban gwamna. To in ta manta 2014 zuwa har jiya da ta bar jam'iyyar PDP. PDP sun mata riga, sun mata zani. Wato mantuwa ne kawai irin na ɗan adam.
A to in dai an mata riga an mata zani, me yasa kuma ta bar jam'iyyar?
Allahu alam. Abin da ni Aha, maganan adalci wallahi wannan ina da ja.
Ta ce san baku da adalci ne shi yasa.
Idan kana neman adali, adalin shugaba, wallahi in ka samu Ambassador Umar Iliya Damagum za ka tsaya. Hujja na shine idan zai yi zai yi, idan abu ya fi ƙarfinsa zai ce ba zai iya ba, ya fi ƙarfinsa.
Yanzu wannan ya nuna ku bai girgiza ku ba kenan.
Wallahi ko na minti ɗaya.
To ai za mu gani in an je lokacin zaɓen.
Allah kai mu lokacin zaɓe.
Eh, domin abun da ake faɗa, a yawanci kasan 'yan siyasa suna da kurari ne.
Eh,
Eh, kuma kasan dai jam'iyyar PDP ba ta ba dama taɓa cin zaɓe a jihar Yobe ba.
Ƙwarai da gaske, ina ga baka labari ne a shekara 1999 a PDP sun ci majalisu kusan, ana da majalisu kusan takwas ko tara. So abin da nake so ka gane ma Nasiru, a matsayin ka na ɗan jarida ka je ka tambaya. Akasarin mutanen da suke APC yanzu haka a jihar Yobe, har wanda aka zaɓe su, su kansu ba su yadda sun cancanci a zaɓe su ba. Suna ganin kamar alfarma aka musu. Na ɗaya. Na biyu, suna tsoron talauci. Mu mun yi imanin mulki da talauci da arziki duk na Allah ne. An Nasiru, duk mutanen da suke tururuwa suke zuwa jam'iyyar APC, idan sun je sun ɗau hoto da mai girma gwamna, daga baya za ka zo ka ji ƙananan maganganu yana tashi a ƙasa. Wanda su sun bar nan PDP, APC ba su samu karɓuwa ba. Ba su kuma isa su dawo su ce a zo a sake karɓan su ba.
Yana da wuya ɗan siyasa ya bar gwamnati ya koma inda ba gwamnati kuma ya sake dawowa, abu ne mai wahala.
Amma Nasiru gani ina cikin APC, na yi takara sau biyu a APC. Da na ga tafiyan APC ba adalci ba gaskiya, yaudara ne, wallahi ban yi faɗa da kowa ba. Ba ni da ma abokin faɗa ne tun da nake a siyasance.
To kai ma ɗan sauyin sheƙa ne kenan.
Ƙwarai da gaske, saboda na ga ba adalci ne a cikin tafiya.
To shi kenan, kowane ɗan siyasa yana da 'yanci in ya ga inda ba a adalci sai ya sauya kenan.
Ƙwarai da gaske.
To shi kenan, to ba komai. A Abubakar Sadiq, mun gode ƙwarai.
To godiya nake wa Nasiru.